Masu fama da ciwon ƙoda da bagaru da goruba za ka magance matsalar ciwon ƙoda. Yaya mai fama da ciwon ƙoda zai samu waraka idan ya yi amfani da goruba? Na farko,
Aminu Kano TV.
Domin wayar da kan al'umma.
Ku danna subscribe.
Shehu Hafiz, babu shakka na yi addu'a gare ka, Rabbana ya taimake ka, ya shirya makiyanka, waɗanda ba su son ka, idan aka yi batunka, jini ya hau ya sauka, ba sa ƙaunar abika, ba sa ƙaunar ganinka, a haka suka ganka, a haka za su barka. Ilahu ne ya yi ka, shi ne yake tsaronka, gidanka har wajenka, fili da baɗininka. Ina kira gare ka, ka kama masu sanka, kamar Usaini naka, Jibi Jazuli naka, Yasir da Abba naka, Mubarak ɗan gidanka, Hassan Rahima taka, Yahuza ya biyo ka, Buzu yana ƙaunarka, Amin na Allah naka, da Zuljamali naka, injiniyan gidanka, da ‘yan uwansu duka, ni ne Sa'adu naka, da Zainab ‘yar gidanka, muka yi yabon gwaninka, muka ce da makiyanka lamarinka sai ta Allah.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau mun zo muku da bayanin bishiyar goruba, wato doom tree, doom tree, bishiyar goruba. Goruba ga ta kuna ganin ta, duk da ma dai yanzu a lokaci ne ba lokacin 'ya'yanta ba, dan an ɗebe 'ya'yan. Idan ta yi 'ya'ya nan wajen gani za ka yi 'ya'yan suna rinjayo ta da dai sauransu. A bayanin da zan yi yau, zan faɗa abubuwa amfanin goruba guda bakwai kacal. Tana da amfanuwa da yawa, amma daga cikin amfanin da za mu faɗa shine ciwon ƙoda. Ƙoda, ciwon ƙoda. Masu fama da ciwon ƙoda da bagaru da goruba za ka magance matsalar ciwon ƙoda. Yaya mai fama da ciwon ƙoda zai samu waraka idan ya yi amfani da goruba? Na farko, mecece ƙoda? Menene amfanin ƙoda a cikin gangar jikin ɗan adam? Ƙoda wata wato halitta ce da Allah ya yi ta a cikin jikin ɗan adam. Wani ɗan adam ɗin yana da ƙoda guda biyu, wani ƙoda ɗaya, wani ƙoda biyu, ɗaya na aiki, ɗaya ba ta aiki. Wani an yanke tashi saboda ta lalace, wani kuma wato gashi nan dai da sauransu dai. Kawai dai ɗan adam a jikinsa akwai ƙoda, wani ya samu tashi tana yi, wani ba ta yi, wani duk ma su lalace gaba ɗaya. Amma akan yi dashenta ma kamar yadda kowa ya sani. To, menene amfanin wannan ƙodar? Amfaninta ita ce shugaba, ita ce in charge, ita ce jagaba da take kare jiki daga dukkanin wani sinadarai wanda za su cutar da gangar jiki. Dukkanin wani sinadari wanda zai zama cuta ce a gangar jikin ɗan adam, to Allah ya sa ƙoda ta je ta tace wannan, ta tankaɗe shi, ta rairaye shi, ta furzo da shi ya fito ta fitsari. Shi yasa ita ce take kula da fitsari. Wato wani lokacin ma har da abin da ya shafi gumi. To amma dai fitsari a wannan abin da take fitowa da shi, ai sinadarai ne marasa kyau da datti da sauransu. To kun ga kenan tana da matuƙar amfani a cikin jikin ɗan adam, ƙoda kenan. Saboda tana ba da kariya. To shi kenan, yanzu idan ita ta samu matsala, wani abu ne, wani sinadari ne wanda shi kuma yake taimakon ita ƙodar wajen yin wannan aikin? Akwai wani sinadari kuma can daban da Allah ya yi shi. Shi wannan sinadarin in dai ya shiga jikin ɗan adam ya je wajen ƙoda, kamar mota ce ba fetur a zuba mata fetur. Kamar fetur ɗin ƙoda Shine wani sinadari da ake ce masa wato phosphorus. Sinadarin phosphorus wato yana nan, shi ke taimakawa ƙoda ta yi wannan aiki. To abinda kuma za ku sani, goruba Allah ya yi mata albarkar sinadarin phosphorus mai tarin yawa, wanda idan mai ciwon ƙoda yana yin amfani da goruba, ɓawon gorubar ya tauna shi ya ci haka nan, a'a, ya lukui-lukui, ya tafasa shi ya sha da safe, ya yi dum juice kenan, lemon gorubar. In yi haka nan ma Allah zai taimake shi ya samu waraka daga ciwon ƙoda. A gurguje dai, ciwon ƙoda ana samun maganinsa har abada idan aka yawaita amfani da goruba. Ko ka daka ta ka sha, ko ka ci ta haka nan, ko ka zuba ta a ruwan sanyi ka sha da dai sauransu. Ya zama ka sha in a gari ne, cokali ɗaya a fata a baki ka taune, da rana a fa ka taune, da daddare a fata ka taune. I haka kwana 7, in Allah da ƙoda ka za ta dawo ta ci gaba da aikin ta lafiya lau. Za ka zama baka da matsalar fitsari, su yoyon fitsari, su kasa fitsari da dai sauransu. To idan kana amfani da goruba za ka samu waraka daga ciwon ƙoda.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Na ya taimake ya shirya
Aminu Kano TV. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku
ba su son ka. Idan aka yi batunka, jini ya hau ya sauka, ba sa ƙaunar abika, ba sa ƙaunar ganinka, a haka suka ganka, a haka za su barka. Ilahu ne ya yi ka, shi ne yake tsaranka, gidanka har wajenka, fili da baɗininka. Ina kira gare ka, ka kama masu sanka, kamar Usaini naka, Jibi Jazuli naka, Yasir da Abba naka, Mubarak ɗan gidanka, Hassan Rahima taka, Yahuza ya biyo ka, Buzu yana ƙaunarka, Amin na Allah naka, da Zuljamali naka, injiniyan gidanka, da ‘'yan uwansu duka, ni ne Sa'adu naka, da Zainab ‘'yar gidanka, muka yi yabon gwaninka, muka ce da makiyanka lamarinka sai.